يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa Wisal Hausa TV, bayan fatan alkhairi da kuma roƙon Allah ya datar da mu zuwa ga abubuwan da yake so ya kuma yarda da su. Lallai in ba ku manta ba, muna karatu ne cikin littafi mai taken matsayar 'yan Shi'a Rafida dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Aujazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab, littafin Profesa Abdulkadir ibn Muhammad Ata. Mun yi karatu ɗaya, biyu, uku, huɗu a cikin littafin, kuma a wannan karo ma za mu ci gaba da nazari cikin wannan littafi domin mu fahimci matsayin waɗannan mutanen dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda suka saba wa dukkan musulmai akan wannan aƙida mai muhimmanci, aƙidar musulmai kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mai wannan littafin, kamar yadda karatuttukanmu za su tabbatar, ya shiga littattafan waɗannan mutanen ne waɗanda suka rubuta su da hannunsu, suka rubuta su da hannayensu, suka kuma saɗɗara aƙidojinsu dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yabi maluman da 'yan shi'an da suka zo daga baya, suka yabi maluman da suka wallafa musu waɗannan littattafan, suka kuma yaba waɗannan littattafan. Ya shiga waɗannan littattafan don ya tattaro maka abubuwan da suka faɗa da abubuwan da suka bayyanar na aƙidarsu da kuma matsayarsu dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk abin da zaka ji a cikin wannan littafi ba ƙage ba ne, ba laƙa musu yayi ba, a'a, abubuwan da suka rubuta ne da hannunsu suka yi bayanin aƙidar su dangane da yardaddun mutane amintattu a wajen Allah da manzonsa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dai za mu ji matsayin waɗannan mutane, kuma in ba ku manta ba mun tsaya ne a gaɓar da take bayani cewa malumin musulunci sun yi ijma'i, babu saɓani a tsakaninsu, ba su yi saɓani ba, sun yi ijma'i kan cewa matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayi ne mai girma wanda ba ga kowa Allah ya ba da wannan matsayin ba. Sha'aninsu kuma sha'ani ne mai ɗaukaka, mai daraja. Sa'an nan sahabbai gaba ɗayansu adalai ne, kowanne daga cikinsu shugaba ne, jagora mai falala, mai daraja, mai mutunci, mai matsayi, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta wa musulmai gaba ɗayansu cewa su girmama shi, su so shi, su nema masa gafara, su ma ƙudurta cewa idan sahabi ya ɗauki dabino guda ɗaya ya ba da sadaka, ko muƙaddara idan sahabi ya cika tafinsa guda biyu ko kuma cikin tafi guda ɗaya ya ba da sadaka na dabino, to ya fi duk sadakan da kai za ka zo ka yi ta yi a rayuwanka, kai wanda ba sahabi ba. Kai ya fi ma da a ce ka ɗauki kamar dutsen Uhudu na zinari ka ba da shi fi sabilillahi don neman ɗaukaka na addinin Allah. Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Wannan kuma aƙida ne, abu ne da ya zama wajibi ni da kai da ke mu kudurta a zuciyarmu, saboda as-sadiqul masduqu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da labari akan haka.
Mai gaskiya abun gaskatawa, wanda duk abin da ya faɗa gaskiya ne, shine yake cewa da ɗayan ku zai ciyar da kamar dutsen Uhudu na zinari, sahabi kuma ya cika tafinsa guda biyu ko kuma rabi, to da naka kai wanda ya zo bayan sahabbai bai kai cikin tafi biyu ko cikin tafi ɗaya na sahabin ba, wanda shi kuma la'alla dabino ya bayar ko kuma zabib ko wani abu makamancin wannan. Waɗannan duk malamai sun yi ijma'i kan haka saboda ayoyi da hadisai su suka tabbatar da wannan. Kuma malamai sun tabbatar cewa, malaman musulunci sun tabbatar cewa wanda ya zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya barin musulunci. Na ce zagi, zagi nau'i nau'i ne, kala kala ne, mataki mataki ne. Akwai zagi da cin mutunci da tuhuman sahabi da wata sifar da ba siffarsa ba ce, kamar a ce ba gwarzo ba ne ko kuma a'a ba mai kyauta ba ne, wato marowaci ne. Irin wannan zagin ajinsa daban. Akwai kuma zagin da zai nuna cewa sahabin misali kafiri ne, ba ma musulmi ba ne, ko kuma a da musulmi ne amma daga baya ya yi ridda, bayan kuma ga ayoyi ga hadisai sun yi bayani akan falalansu da darajarsu da matsayinsu, ko kuma akan wanda ma aka tuhumce shi da cewa ya kafirtan ko ya yi ridda, ayoyi sun nuna ɗan aljanna ne shi, wanda kuma aljanna kafiri ko wanda ya ridda baya shiga cikinta. To akwai zagi a irin wannan jinsi, a irin wannan nau'i. Akwai zagi na a tuhumi mutum da la'alla abin da Allah ya wanke shi a kansa, kamar Aisha radiyallahu anha wa ardaha. To dai nau'i na farko na zagi, duk wanda ya ce dukkan sahabbai sun yi ridda, dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ridda, sai 'yan ƙwararraki kaɗan, sai mutane da adadinsu bai wuce yatsun hannu ɗaya ko biyu ba. Ko kuma ya ce dama can kafirai ne, ba wai daga baya ne suka yi riddan ba, a'a kafirai ne ba. Ko kuma ya kafirta Abubakar ko Umar ko Uthman ko dai wani daga cikin sahabbai wanda aka samu nassi ƙarara da ya nuna imaninsa, ya nuna cewa shi ɗan aljanna ne, ya nuna yardan Allah a gare shi, ya nuna yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan sahabin. Ko kuma ya ce Aisha radiyallahu anha kafira ce, ko Hafsa kafira ce, ko Khadija kafira ce misali. Ko kuma ya tuhumi Aisha da abin da Allah ya barrantar da ita, kamar yadda wasu suka tuhume ta da alfasha, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya barrantar da ita. Dukka waɗannan surori da waɗannan sifofi da waɗannan mataki-mataki na zagin sahabbai, malamai sun yi bayani cewa wanda ya ƙudurci irin wanda a cikin zuciyarsa to ya bar musulunci. Kusan wannan gaba ita ce karatunmu ta ƙarshe. To inda za mu ɗora yau shine faɗin malam, walaƙad ajma'an nasu ala fadli sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nufi da annas a nan shine almuslimun. Kuma haƙiƙa mutane musulmai waɗanda ba 'yan shi'a ba, dukkan musulmai ko da suna bin ƙungiyoyi mabambanta a cikin sahabbai, afuwan cikin musulmai, za ka samu wasu sun bauɗe daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bin alƙur'ani da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun kauce wannan tafarkin ta nan ko ta can. To dukkan ƙungiyoyin da ake da su da ɗaiɗaikun musulmai gaba ɗayansu sun yi ijma'i, sun yi ittifaƙi, maganarsu ya haɗu cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu mutane ne masu falla, mutane ne masu daraja, mutane ne masu matsayi, mutane ne waɗanda ya zama wajibi mu so su, mu ƙudurce cewa masu matsayi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya yabe su, shi yasa kuma muka samu yabonsu daga harshen manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mutane musulmai sun yi ijma'i kan haka. Walam yukhalif fi dhalika illa shi'atu rafidatu. Ba waɗanda suka saba wa sauran musulmai akan wannan mas'ala Sai wasu tsiraru 'yan Shi'a Rafida. Rafida kuwa su ne waɗanda addininsu ya ginu akan ƙi da kuma zagi da cizgunawa wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan Shi'a Rafida su ne suka saba wa dukkan musulmai kan wannan mas'ala. Dukkan musulmai, duk ƙungiyoyinsu, duk bambancin ra'ayinsu, suna ganin darajar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka saba wa sauran musulmai su ne 'yan Shi'a Rafida. Dama an kira su Rafida ne saboda addinin su ya ginu kan ƙin Abubakar da Umar da kuma ganin laifinsu da kafirta su da cewa su azzalumai ne, kamar yadda za mu ji a wannan littafi, tunda littafi ne da ke bayanin matsayin 'yan Shi'a dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu, ko kuma dangane da wasu ɗaiɗaiku daga cikinsu, kamar yadda su da kansu 'yan Shi'a suka rubuta a littattafansu, suka yi bayanin matsayansu dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu matsayi. Su a Shi'atun Rafiza su ne allazina ashra'u sihamahum fi wajhi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka zare takwabinsu, suka fitar da kibiyoyinsu, suka seta, suka harbi fiskokin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato su ne suka zare mashinsu, kibiyoyinsu, kibiya suka sa a kwarinsu, suka seti fiskan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi ta sukansu. Wato su ne masu sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutanen 'yan Shi'a Rafida fa'amidu ila tashwihi suratihim al-murdiya, faqasadu, sai suka nufi su baƙanta, su munana suran sahabbai a bar yarda, matsayin sahabbai mai girma su munana shi, su sa mutane su yi ta ganin baƙin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan suka nufa. Wato sun soki sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun harba musu kibiya bayan kibiya, sun jefe su da wannan, sun jefe su da wancan, sun musu wannan tuhumar, sun musu wancan, sun yi ƙaryan nan, sun yi waccar, domin su sa ka ga baƙin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji cewa ai su ba mutane ne da suka cancanci Allah yarda da su, ko sahabban ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yarda da su ba. Wai su burin su kenan, su nuna cewa mutanen banza ne, su nuna cewa mutane ne kafirai, mutane ne fasikai, mutane ne azzalumai, mutane ne da suka yi laifin da suka yi laifin can, don su sa a zuciyanka ka ji ƙinsu da ganin baƙinsu da muna da suransu ya tabbata a zukatan musulmai. Wai burinsu kenan su 'yan Shi'a. Wa taswidi sahaifihim, suna so kuma su baƙanta fefofin sahabbai albaida'a annaqiyya, fefofin su farare sal, masu haske, masu kyau. Wai suna so su sa ka rinka ganin baƙin waɗannan fefofin. Sun yi rayuwarsu mai ma'ana, sun yi rayuwarsu mai kyau tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna masu taimaka masa, suna masu taimakon addinin Allah, har ma Allah ya ce wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna taimakon Allah, suna taimakon manzonsa. To irin wannan rayuwa da suka yi mai kyau, mai daɗi, mai haske, wanda in ka karanta tarihinsu za ka ga tarihi ne da ya cika da haske, ya cika da kyawawan abubuwan da wanda ya aikata su cancanta ya yi a jinjina masa, a yaba masa, a darajanta shi, a ƙudurta cewa shi mutum ne mai girman matsayi a wajen Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sai suka zo da akasin haka, suka zo da kishiyar haka. So suke yi su kawo maka wasu abubuwa na tarihi na ƙarya wanda suka ƙirƙira, ko kuma wani abin da tabbas ya faru sahabin yayi, sai dai kuma Allah ya gafarta masa. Mun samu dalili da ya nuna Allah ya gafarta masa, tun da dama sahabban ba ma'asumai ba ne. To irin wannan din sai a kawo laifin a ki kawo gafara, sai a kawo laifin A ƙi kawo gafara. Wani lokaci za ka samu aya ɗaya ce ma ta yi bayanin laifin, kuma ta yi bayanin walaƙad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim, ko walaƙad afa anhum wallahu dhu fadlin alal mu'minin, cikin suratu Ali Imran, ayoyi guda biyu mabambanta. Amma sai a ce ai to sahabban sun gudu lokacin yaƙin Uhud. Kaga laifin aka ambata, amma ba a ambaci cewa to Allah ya yafe musu ba. A ayar da ya ce sun gudu, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Kaga an faɗi laifin, sai Allah ya ce wala qad afa Allahu anhum. Idan ba matsala kake da shi ko gillu ko wani kulli ko hasada ko kyashi ko kiyayya ga waɗannan mutanen ba, me yasa zaka ambaci laifin ka ki ambaton kuma wato yabon Allah da kuma gafarar da ya musu akan laifin? To dai su burin su shine tashwihu surati as-sahabati al-murdiyati wa taswidu sahaif as-sahabati al-bayda an-naqiyya. Suna so wai kai ma ka rinka ganin bakin su. Wattihamihim, yan shi'a ɗin nan, kamar yadda za mu gani a wannan littafin, sun zo suna tuhuman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin nifaq, cewa wai su munafikai ne, wai su ɗin nan ba muminan kirki ba ne, a'a, sun bayyana muminanci da musulunci ne a harshen su, yayin da a zukatansu kuma sun ɓoye kafirci. Shi ne munafiki. To za mu ji cewa a wannan littafin, kuma daga littattafansu aka ɗauko maganganunsu, yan shi'a isna ashariya rafida suna tuhuman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa su munafikai ne. Wal khiyana, suna tuhuman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su ɗin nan sun ha'inci musulunci, sun ha'inci Allah, sun ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ha'inci iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ha'inci Aliyu, sun ha'inci wanda, sun ha'inci wancan. Haka suka siffanta su da shi, wanda kuma ƙarya suka musu. Wal kadhib, sahab yan shi'a isna ashariya rafida sun tuhumi sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam cewa su maƙaryata ne ko sun yi ƙarya. Za mu ji a wuraren da suka tuhume su da wannan da kuma raddi a gare su. Kai abin bai tsaya cewa a ce su masu ha'inci ne ko su maƙaryata ne ko sun yi ƙarya ba, a'a, wa takfiruhum, kamar yadda sun tuhumce su da cewa su munafikai ne, sun ma kafirta su sarahatan da magana ta ƙarara wadda za ka ji ta idan mun ciro ta daga littattafansu. Kamar yadda wani yake cewa la yanbaghi li'aqilin an yashukka fi kufri Umar, wa in kai mai hankali ne to bai dace kai shakka kan kafircin Umar ba. Abin har ya kai matakin a kafirta irin su Umar radiyallahu anhu, kafirta irin su Abubakar, a kafirta irin su Uthman, Aisha radiyallahu anha, kamar yadda kullum za ka iya jin kafirta ta da la'antanta da tsine mata da sauransu daga bakinsu, ko da a Google, a intanet ko a YouTube kana kama su Yasirul Habib, za ka ji ka rubuta Yasirul Habib wa Aisha, uwar muminai, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha, wacce matarsa ce a duniya, matarsa ce a lahira, yana tare da ita a aljanna kamar yadda ya yi tarayya da ita a duniya, haka sauran matansa. Saboda abin da ya tabbata na Allah ya umurce shi cewa ya ba su zaɓi matansa, in Allah suke so da manzonsa da gidan lahira to su yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in suna son rayuwar duniya da ƙawanta to su zo ya jiyar da su daɗi, ya sake su shika mai kyau. Ya zo ya same su ɗaya bayan ɗaya, ya tambaye su, kowace sai ta ce bal akhtarullaha wa rasulahu wa daral akhirah, ni kam ina zaɓen Allah da manzonsa da gidan lahira, ba duniya da ƙawarta nake so ba. Kuma ɗakin Aisha radiyallahu anha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara zuwa. Dukkan su suka yi wannan zaɓi. In ku haka ne, fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Kuma abin da suka zaɓan kenan, kamar yadda hadisin Imam Bukhari ya nuna. To sai suka zo suke kafirta su sarahatan, kamar yadda za mu ji daga maganganunsu, bima fihim Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa baqiyatul ashara. Suka kafirta waɗannan Tare da cewa a cikin wanda suka kafirta akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, akwai sauran mutum 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam allazina basharahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil janna, waɗanda a hadisi guda ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir cewa su 'yan aljanna ne. Wa mata wa huwa radin anhum, ko mutum 10 inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya rasu alhalin yana wanda ya yarda da su. Suka kafirta sahabbai waɗanda a cikinsu akwai mutum 10 ɗin da wanda 'yan aljanna ne tun a duniya, mun ji haka daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda hadisin zai zo, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu alhalin yana wanda ya yarda da su. Ba kawai mutum 10 ba, wa ghairuhum min sadati sahaba, sun kafirta, sun tuhumi wasu waɗanda ba 10 ba daga cikin jagororin sahabbai, wa khiyaruhum, masu daraja masu matsayi cikin sahabbai radiyallahu anhum ajma'in. To saboda lokaci ya ɗan ja, za mu tafi hutun rabin lokaci. In muka dawo insha Allah za mu ɗora daga wannan gaba.